Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A karatunmu da ya shige muna cikin wannan baitin na litakhasisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatuhu ilaiha qismatun azaliyatun. Maziyatun, manzon Allah ina da wata fadala mai girma fawqa al-khususi, wadda ta burbushi kowanne irin khususi ya ne ta khasisi dan abin da Allah yake bance shi da shi. Fara bayani muna magana akai kuma lokaci yayi, shi za mu dora akai dan fahimtar babu hususiyar manzon Allah ne, babu wani annabi bayansa. Ma kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatimin nabiyyin. Da kasa babu wani manzo da zai zo, la nabiyya ba'di. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallama malamai sun haɗu akan cewa Jibril ba zai kuma sauka ba a gun wani da wahayi ko kuma wani abu, sai dai abin da ake faɗa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Can gaba sai ta lahumul bushra fil hayatid dunya. Sai wannan busharar ita kuma tana zuwa daga Ubangiji ne zuwa gare su ta hanya daban-daban. Wasu malamai sun ce mafarki, wasu malamai sun ce a ilhama. Allahu wa rasuluhu a'lam. Khususiyar manzon Allah ne daga shari'a sa ba wata shari'a. Bayan Qur'ani da hadisan Annabi to ba wata shari'a. Yana daga khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bashi shari'a da ta shafa kowace shari'a. Wa kullu shari'atin mansuhatun bi shari'ati Muhammadin Rasulullah. Kowace shari'a da ka sani abin shafewa ce da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gaba ɗaya ba ta shari'a ba ta manzon Allah ba. Hususiya ce ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine shugaban dukkan wanda ba Allah ba. Saboda hadisin sa can yana cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhar, ni ne shugaban ɗan Annabi Adamu ba da fahari ba. Saka ga to banda Adamu, ‘ya'yansa ne kawai shugaban. Sai wancan hadisin ya zo ya ƙarfafi wannan hadisin da cewa Adamun wa ma siwahu ta hata ƙadami yawmul qiyamati. Annabi Adamu da waninsa ma suna ƙarƙashin diga-digira a ranar alƙiyama. To na sai na shi a khususiyarsa shugaban kowa ne. Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallama yana da manya-manyan hususiyoyi. Idan inda kaga inda ke cewa idza qada Allahu wa rasuluhu amran laysa lakum khiyara. In Allah da manzon Allah suka yi hukunci ba ku da zabi. Anan ya bayu cewar ma'aiki zai aurar da mace bisa wanda iga dama ba da neman yardarta ba. In yi hukunci kawai ya hukuntu. Allah ya ba hususiyoyi da yawa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha ayyadani bi arba'ati wizra. Ni ne wani annabin da Allah ya karfafe ni da wazirai wakilai guda huɗu. Isnaini min ahli sama'i, ina da wakilai guda biyu, wazirai guda biyu daga sama, akwai Jibrilu da Mika'ilu. A ƙasa kuma akwai Sayyidina Abubakarin da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Yana daga hususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta rabon kwana ga matayensa inda iga dama, inda iga dama. Allah ya ba shi wannan. Shi kaɗai ne a annabawa da a lokaci ɗaya yake kewaya tsakanin matanninsa ga baki ɗaya, saboda ƙarfi na nubuwa da kuma khususiyya tasa. Duk da cewa an samu hakan ga Annabi Sulaiman, amma na manzon Allah ɗin daban ne.
Allah ya ba manzon Allah husiyoyi daban-daban. Shi duk mutumin da izagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya masa zambo, to a khususiyar manzon Allah kashe wannan mutumin ake. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama baya hamma, a khususiyarsa baya tsaki, khususiyarsa kuda baya hawa kansa, baya atishawa, baya gyatsa, baya ƙwarewa, baya shaƙewa, baya in yana magana ka ji muryar ta harɗe ta shaƙe. Kamar inda nake magana kowa ya san ba noman nake ba, ba murya ta ba haka ba, amma shi ma'aiki kullun tar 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 yake. Ma'aiki baya kwantsa, baka ganin gashinsa a batittike. Duk tsayinka in ka zo ma'aiki na kere ka, baya durƙusawa saboda ƙanƙantar mashiga, baya waiwaye. Wa izaltafata iltafata jami'an, in zai juya yana juyawa ga baki ɗayansa ne. Khususiyarsa yana gida yana baka labarin abin da yake gaba, yana gani ta bayansa kuma sannan ya gani ta gabansa, yana baka labarin abin da aka yi ajiya, yana baka kuma labarin abin da za a yi gobe. Cikakke ne, isasshe da ba a jinsa da tir ko a sha. Yana da kususiyar manzan Allah wanda yake muhrami, in ka ɗaura harami da aikin hajji baka auratarwa, baka aure, ba za ka aura ba. Amma banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Sayyida Maimuna ina wannan cikin haramin nasa. Wannan hususiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Anas radiyallahu ta'ala anhu wanda yake maganar akan auren Sayyida Safiya da manzon Allah. Ma'aiki hususiyarsa ne baiwa ce, iyanta ta ce sadakinki shine iyancinki. Wannan hususiyar sayyidina Rasulullahi ne da aka yake da fadala akan hususiyya tasa. Hususiyarsa ce a ce aikensa ya gama kowa, mutum da aljan. Hususiyarsa ne ya yi bishara da aljanna tun a duniya, ba ma kawai ga mutum ba, mun ji ya yi har ga aljan. Akwai ƙisu, laƙisu, ɗan ƙisu, jikan Iblis, wanda ya haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana irin ashaɗin da irin yadda i kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da bashi da mafita in ba Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya zo wajen manzon Allah ya ki iman da Rasulullahi, ya kuma nemi tuba, har ya nemi ma annabi amince masa ya zama a cikin cetonsa. Annabi ya amince masa. Har ma ga dabba, in ka dubi burakar Muhammadin Rasulullah, ta wuya ta wajen hawa, tana ta tsalle-tsalle, har ma'aiki a Jibril ya nemi cewa ta sauƙaƙa, take faɗin ai annabi wane annabi wane ya hau kaina. Ke cewa in wane da wane sun hau kanki, ba a samu mai tsarki da girma da kusanci ga Ubangiji ba kaman wannan. Shi wannan Habibullahi ne, masoyin Allah ne. Ke cewa to ina neman iman alfarma na shiga aljanna yawmul qiyama. Ba ke mata aminci a hususiyarsa cewa zan shiga aljanna ne a kanki. Lokacin da kabari zai tsage, manzon Allah sallama ya fito, awwalu man tashaqqu anhu al-ard, yana tashi da kabarin Ke tambaye sai na Abubakar da sai na Umar, da hadisi da ke cewa wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard thumma Abubakar. Sai ga an zo da buraka a gurin wanda akanta ne zai hau bayansa da mala'iku 70,000, yana mai kwalliyar lage gwado fari mai yarfin adon kore, mafi kyawun bayin Allah, akan buraka din zai tafi. Hususiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam cewa mata ya sa ba sai mata kaba ba, ba duk wacce manzon Allah ya mutu ya batta su zama ummahatul mu'minin, su ne iyayen mu'minai, saboda ayatar da cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Yana daga khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ba a san ba a yadda ka yi gaba da gaba da matar Rasulullahi ba. Cewa idza sa'altumuhunna fas'aluhunna min wara'i hijab, sadaqallahu alazim. In ma za ka tambaye su wani abu ne, to ka tambaye su ta bayan gida ko ta kuma ko da wani tsari ta labule. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da hususiyoyi masu yawan gaske. Babu wani addini bayan addinin Muhammadu Rasulullah. Shi Allah yake banta da fadila, shi yake banta da wasila, shi yake banta da maqamul Mahmud, shi aka ke banta da ceto, shi ake banta da luwa'ul hamdi. To irin wannan din da yawa, saboda karatu ake yi a gaba ma kuma ci karo da kwatankwacin irin wannan baitin, sai mu dan ci gaba da faɗar abin da Allah isa aka sani. Sai ga cewa sanatu ilaiha, ka karkata ka faɗi irin fadala ta manzan Allah, cewar kowane annabi yana ƙarƙashinsa, kowane mursali yana ƙarƙashinsa, ulul azami gabaki ɗayansu suna ƙarƙashin manzan Allah. Ba wani mai girma wajen Allah kamar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya tare masa dukkan daraja da girma. Ice kismatun azaliyatun, wannan wata kisma ce ta tumfil azal. Baka jin wanda za a taba Allah izabura yana ta maganganu akai irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wani annabin ne Allah sai ce ka tare wa kanka. An taba annabi Hudu ya kawo ƙara, Allah ya ce ka gaya musu kai ba wawa ba ne. Qala ya qauma laysa bi safaha walakin ni rasulun min rabbil alamin. Haka aka yi da annabi Nuhu, sun ce batacce ne, ya gaya musu kai ba batacce ba ne. Ya qauma laysa bi balala walakin ni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalata rabbi har zuwa ƙarshe. Amma da annabi aka taba, Allah ba zai ce ba rahama, Allah ne yake tsayawa da kansa ya yi mai da martani akan abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an taɓa cewa annabi yana taɓin hankali, Allah bai ce da annabi rama ba. Ina nuwun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ƙarshe ma ya mai da maganar da kowa yayi tsit, ta i wa innaka rantsuwa yayi wa innaka la ala khuluqin azim. A wata ma'aiki yana da lamarin bata a jiki, Allah bai ce rama ba, Allah sai da i rantsuwa wan najmi idha hawa, sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. A ƙarshe ma sai matambarin girma yana wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sai ka je ban manzan Allah kismatun ne azali, wani yanki ne na tumfil azal. Ya kala kad ja'akum, sai ga jero kirari ake da manzan Allah. Azizun alaihi ma alaikum, kuma harisun alaikum, kuma bil mu'minina ra'ufun rahimun. Haka zaka yi taji akan girman manzan Allah. Ta yasin, Allah ce wal qur'anil hakim, sai ce innaka laminal mursalin, bai bashi ba a nan, sai ce ala siratin mustaqim. Haka za ka dinga ji akan Muhammadu Rasulullah. Wani gurin kuma sai ka ji taba annabi za a yi, ko wata magana za a kawo wata ta sosa wa annabi rai, sai ka ji Ubangiji yana wasu maganganu, kamar yadda aka taru saboda yankewar wahayi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake maganar ai Allah ya rabu da Rasulullah. Magana ce Allah ya ce ban bar shi ba, man sai da ɗauko wasu abubuwa yana ta faɗi, yana wadduha, ya rantse da wannan hantsin, wallaili, ga rantsuwa da dare, idza saja, sai ce ma wadda aka rabbuka, Ubangiji ka bai banka ba, wa ma qalama, bai yanke ma'amala da kai ba. Hasidi ma walal akhiratu khairul laka min al ula, darajar ka ta yau ma ta fita gobe, darajar ka kuma ta lahira ta fita duniya, darajar ka ta taron mahashar ta fita lahira, darajar ka ta aljanna ta fita taron mahashar. Ni da kai kullun gaba gaba ne. Ya kuma kawo misalai da ya saba ci alam yadda duka yatiman, baka so a tunawa ni na samar da kai, tasar da kai maraya, na ɗauke uba tun kana wata 2 a ciki, na ɗauke uwa kana shekara 6, fa'awa, ni na taro ka, na baka tarbiyyar da ban ba kowa ba. Shine manzon Allah yake cewa addaba ni rabbi, ni fa tarbiyyar Ubangiji ne, a asana adabi, Ubangiji kuma ya kyautata min tarbiyya. In ka bi ko Allah ne zai adiresin din Rasulullah kan wani abu, sai ka ji ba irin na kowa yake ba. Sai ka misali ta ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahhir wa rijza fahajjir la tamnun takasir. Irin wannan zaka dinga ji akan isa ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba saboda inda matsayin annabin yake wajen Ubangiji. Kaga shi tun a duniya Allah sai ya nuna masa shi ba mai rara gefe ba ne, dan a can wa duhaɗin ta yi wa saufa yu'dika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai baka ceton al'ummarka fatarda, sai akan ka kaji yayi maka. Sabanin wani kai baka za a yi fatarda, sai ka ce yayi maka. Wani annabin ma neman ceton yake, kai kuma gashi nan ceci wanda kaga dama sai ka yi yayi maka. Naka ta sanadhu ilaiha, karkata zuwa wannan fadar ta manzon Allah, ismatun azaliyatun, wani yanki ne na tumfil azal. Dan makanatuhu, bigiran manzon Allah, aliyatun, maɗaukaki ne fil mursalina, a cikin manzanni. Mu manzanmu annabi Muhammad ne, da haka girman sa a gunmu shafa na kowa yake. Saboda me? Saboda manzanmu ne. To su kuma manzanni waye manzansu? Sai a ce maka annabi Muhammad ne. To ashe kuwa darajarsa a gurinsu aliyatun madaukakiya ne. Saboda me? Saboda manzansu ne. Macecinmu annabi ne, macecinsu annabi ne, shugabanmu annabi ne, shugabansu annabi ne, mai ba mu annabi ne, mai ba su annabi ne, gatanmu annabi ne, gatansu annabi ne, tsiranmu annabi ne, tsiransu annabi ne, macecinmu annabi ne, macecinsu annabi ne, wakilinmu annabi ne, wakilinsu annabi ne. An gane? Misdaqul qawl. Wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latunsurunna. Qala a aqarrtum wa akhadhtum ala zalikum isri? Qalu aqarrna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan sai ya nuna maka cewa tinkawan annabawa Muhammadin Rasulullah.
Girman manzanni Muhammadin Rasulullah ba ma kaman a ranar alkiyama. Da haka za ka yi ta ji kowane annabi ya zo yana barin bishara da Ubangida yana nan zuwa. Kowa ya zo yana ba da bishara Ubangida yana nan zuwa. In ya same ku, ku bar wannan addinin da kuke nawa, ku kama nasa. Duk da cewa manufa ɗaya ce a ɗayanta Ubangiji, abu Ubangiji ba tare wani da shi, amma ku sani gaske annabi ne. In kuma ya bayyana to duk wani girma kuma ya ƙare, shi ne annabin. Ta magana mataran nan da yake faɗawa Yahudawa cewa da Annabi Musa zai dawo ba abin da zai bace shi in ba ya bi ni ba, ji sai da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiyama wuya ce take wuya, kowane annabi ya rikice, an tsaya an yi jugum, har ma saboda tsananin ranar kiyama ana gwammacewa, gwamma a ce ma wutar za a tafi, gwamma a ce wutar za a tafi, in ma wutar ce gwamma a tafi da azabar da ake sha ta wannan ranar tsayawar. Kowa aka je gurinsa ta kansa ike, kowa aka je ta gunsa saboda matsatsin ranar yana tuna shi akan kin kansa, yana neman kuɓuta ne, ba ma ta al'ummarsa ike ba. Tsanani zai tsanani, Annabi Adamu abin da zai faɗi kenan, annabi Nuhu abin da zai faɗi kenan, annabi Ibrahimu abin da zai faɗi kenan, Annabi Musa abin da zai faɗi kenan, annabi Isa abin da zai faɗi kenan. To sai an danganta, sai an dangana ga shugaban shugabanni, shine sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In an dangana gare shi to kuma shine yake magana, shine zai nemi ceton a bashi ceton, zai nemi kowane annabi kuma annabi ya amince masa ya ceci al'ummarsa. Samala yake cewa makanatuhu, kaga bigiran manzan Allah fil mursalina, a cikin manzanni aliyatun maɗaukaki ne. Inaratuhu, hasken manzan Allah jaliyatun mabayyani ne, hissan wa aqalan, gani na zahiri da kuma na hankali. Ka tambayi sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, a duhun dare ne allura ta faɗi, tana so ta ɗinke wani abu. An yi duba, an yi duba, Allah lube, Allah lube, ba a ji allura ba. Sai ma'aiki ya sawo kai ɗakinta tare da sallama. Ɗakin ya haske gaba ɗaya, ba fitila ba komai, ta sunkuya ta ɗauki allura, da hasken fuskarsa ta sa zare, da hasken fuskarsa kuma ta yi ɗinkinta. Inaratuhu, inaratuhu, hasken manzan Allah jaliyatun mabayyani ne. Tambayi Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, farkon dare ya ga manzan Allah a tsaye, sai ya fashe da kuka. Yaya ya kai kace farin wata, saurayin wata, yayin da ya cika gwarzansa yana ɗaukar madadi ne daga goshin sayyidina Muhammad Rasulullah. Ka tambayi imamuna Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, yaya kaga annabi? Maki yana tsaye yana murmushi, ya kalli annabi, sai ya duba ya kalli farin wata, sai ya kalli fuskar annabi, sai kuma ya kalli farin wata, sai ya kalli annabi, sai ya kalli farin wata, sai ya daga kabara da ƙarfi. Sai kai ku zo ku ga, kai ka ce farin watan nan shan madadin hasken yake daga goshin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hissan kenan na zahirin. Wa aqalan, na hankali, Ka tuna irin bauɗaɗɗu da suka shiru don manzan Allah. Ka tuna irin ƙidahumai da suka daidaita don manzan Allah. Ka tuna irin watsatsu da suka shiru don manzan Allah. Ka tuna yawan jahilai da suka ilmantu don manzan Allah. Ka tuna irin wawaye da suka tsaya da kafarsu don Muhammadin Rasulullah. Malai ce falal wahamu yastaudi, ba wata ɗimuwa da mu za ta karkatar da mu mutuna akwai mai cikakken daraja irin manzan Allah. Babu, saboda hasken annabi mu fa nashe mu yayi ba na so mu yi ba, nashe mu yi kan cakacokan. Iya kwalliya sai annabi, cikar tsafta sai annabi, iya magana sai annabi, kyan tsari sai annabi, cikar diri sai annabi, cikar matsayi sai annabi, kyawun kawaici sai annabi, cikar ilimi sai annabi, kyawun dace sai annabi. Duk abin da wani zai ɗosa in ba ga annabi ya ɗosa ba to na dama yake yi. Falal waham, babu fa da ɗimuwa mu ce ga wani ya kai tsarar annabi, babu. Ga wani ya kai annabi, babu. Ga wani daidaita shi da annabi, wallahi babu. Falal wahamu, babu wata ɗimuwa a kanmu. Wala shakku, babu wani kokonto ya ɗara'u da zai ɗarsu a ranmu mutuna cewa an yi kamarsa ko za a yi kamarsa. A'a, kamar annabi dai ba a yi ba, kamar kuma irin annabin ba za a yi ba. Irin ya annabin a kowace irin fuska, ta ko ina ka taho irinsa babu, irinsa kuma har abada ba za a yi ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.